Yau na zo muku da wani bakon al'amari wanda ba mu saba kawo muku shi a wannan channel ta mai suna Kasuwar YouTube ba, amma kasancewar wannan abu yana da matukar muhimmanci sosai sosai, shi yasa muka ga ya kamata mu kawo muku. To a wannan bidiyon ba kuma za mu yi muku bayani ba face wani abu wanda zai matukar taimaka maka, zaka iya amfani da shi wajen samun kuɗaɗe sosai sosai. Kamar yadda kuke gani, wannan abu dai gashi nan, a bayanin sa shine abu ne wanda yake nuna cewa ya daɗe ma ana yin sa, dan akwai abubuwa da yawa waɗanda suke irin wannan wanda zaka ga idan sun kasance scam, to zaka ga abubuwa ne waɗanda ba sa ɗaukar lokaci, zaka ga an neme su a rasa. To wannan abu dai gashi nan, alama tana nuna cewa abu ne wanda ya daɗe, wanda wannan abu ba kuma bane face wani website da ake kira TRX Million. Wannan website mai suna TRX Million website ne wanda ake abin ake samun Tron, abin na Tron, ake samun coins na Tron, wanda kamar yadda kuke gani gashi nan an yi founding ɗinsa, gashi nan an yi founding ɗinsa tun akalla 2019, wanda aka kirkire shi a ƙasar China, wanda kuma har yanzu okay, a garin Hong Kong a ƙasar China, wanda har yanzu kuma ana nan ana amfani da shi, mutane da yawa suna amfana da shi a ƙasar Hong Kong. Shine gurin da aka kirkiri wannan abu, wanda kuma har yanzu gashi nan tun daga wannan shekara ta 2019 wannan shi website aka kirkire shi, kuma har yanzu ana amfani da shi, gashi nan kamar yadda kuke gani. To wannan bayani ne dai na farko da ya kamata na yi muku, wanda shine zai ji hankalinku ya ƙara jan ra'ayinku sosai sosai akan wannan abu, kafin mu shiga cikin bidiyon na yi muku bayanin sa. Saboda haka wannan abu yana da matukar muhimmanci ka shige shi, saboda guri ne wanda zaka samu kuɗi sosai sosai idan ka shiga harkar sa sosai, wanda idan ka bi mu har ƙarshen wannan bidiyo ko har cikin wannan bidiyo, insha Allah za mu yi muku bayani dalla dalla akan yadda zaka yi amfani da shi, da yadda zaka samu kuɗi, da yadda zaka yi depositing na kuɗinka, da kuma yadda zaka yi wa wasu abokanka ko ka gayyato su ma su shiga su fahimci wannan abu, su ma su amfana. Saboda haka abu na farko da zaka yi, kawai zaka shigo cikin description na wannan bidiyon. A description na wannan bidiyon zaka samu link, gashi nan kamar haka. Zaka samu link na wannan website din da zamu nuna muku, wanda sai mun yi register a cikin sa. Zaka shiga link din, inda an kai clicking a cikin link din zai searching, sannan zai bude maka fuskar application din wanda zaka yi amfani da ita wajen yin register na shi wannan application din. Kamar yadda kuke gani, zai dan yi searching na dan wani lokaci. To za mu nuna muku yadda zaka yi register da wannan application kafin mu yi muku cikakken bayani a kansa, saboda abu ne wanda yake da matukar muhimmanci a ce kun fahimce shi. Kamar yadda na faɗa muku, abu na farko da kake bukata a wannan application ko wajen yin register na wannan application din shine abin da ake kira phone number. Saboda haka zaka zo daidai wannan gurin, sai ka saka lambar wayarka. Bayan ka saka lambar wayarka, abu na gaba da zaka yi, sai ka zo nan sai ka yi creating na sabon password ɗinka. Idan ka zo, ma'ana zaka zaɓi password ɗin da kake ganin shine strong password wanda zaka iya amfani da shi, kawai sai ka saka a daidai wannan gurin. Bayan ka saka wannan password ɗin, akwai tsaro na gaba da wannan application ɗin yake da shi, ko kuma ce wannan website ɗin yake da shi. To abu na gaba da zaka yi shine zaka zo nan sai ka sake zaɓar password, sai ka sake zaɓar password wanda kake ganin zai zama strong password da zaka iya amfani da shi. Idan ka zaɓa nan ma, kamar yadda kake gani, wanda zaka iya saka duka iri ɗaya kuma zaka iya bambantawa. Abin da ya sa suka kirkiri wannan password din na ƙasa shine saboda tsaro. Ko da mutum ya yi hacking din account ɗinka ko wani abu makamancin haka, bai sai ya ɗauki komai daga cikin account ɗinka ba, saboda abu ne wanda yake na gaske na kuɗi wanda zaka samu kuɗi a cikin sa. Sai wannan, kamar yadda kuke gani, shine invite code, wanda idan ka biyo link na wannan code din, idan ka biyo link na shi wannan website din, kawai kai tsaye da kansu automatically za su saka maka wannan abin nan invite code din. Bayan ka gama wannan, sai ka zo ka waɗannan lambobin, ga su nan kamar yadda kake gani, sai ka ɗau wannan 2304 ɗin nan, gashi nan kamar yadda kake gani, sai ka sa a nan. Misali yanzu mu za mu zo mu sa, ok, misali gashi kamar yadda kuke gani, 2304. Bayan mun gama gaba ɗaya, to shikenan, mun gama saka duka wasu details da ake bukata wajen yin rijista na wannan application ɗin, ko kuma ce na shi wannan website ɗin mai suna trxmillion.com. Za mu zo kawai mu danna wannan gurin da aka rubuta sign up. Bayan ka danna wannan sign up ɗin, zai bude maka wannan site ɗin, gashi nan kamar yadda kake gani. Bayan ya bude maka wannan site ɗin, shikenan, sai ka danna wannan gurin da aka rubuta close. Shikenan, ka kammala wannan rijista na shi wannan application ɗin naka. Gashi nan kamar yadda kake gani, yanzu sun baka total balance na shi wannan TRX ɗin, ma'ana sun baka wannan Tron ɗin, gashi nan akalla guda 1200, gashi nan kamar yadda kuke gani, guda 1200 sun baka, wanda wannan kyauta ne suka baka. Amma kuma ya za ka cire shi, ko kuma ya za ka yi amfani da shi? Yanzu za mu yi muku bayani dalla dalla dangane da yadda za ka yi amfani da wannan website ɗin ka samu kuɗi sosai sosai. Bayan ka gama rijista na wannan application, ko kuma in ce wannan website, abu na gaba da kake bukata shine abin da ake kira deposit. Idan da dama ana so ka yi deposit na ko da kaɗan ne daga cikin Tron. Tron dai kowa ya san, duk wanda yake harkar irin cryptocurrency haka, kowa ya san menene TRX, ma'ana Tron. To ana so ka yi depositing na Tron a cikin wannan website. Sannan a misali yanzu idan ka shiga wannan gurin da aka rubuta deposit, to zai baka account guda biyu. Gashi na account na farko shine mining account, account na biyu kuma shine investment account. Mining account shine kamar account ne wanda zaka saka Tron ɗinka, amma kuma idan ka saka, ba wai zaka saka shi ne idan ka cire ko kuma ka yi wata sayayya ko wani abu makamancin haka ba. Kawai zaka saka shi ne domin kake mining na wannan Tron ɗin, wanda shi wannan Tron ɗin zaka ke mining ɗinsa kullum. A misali yanzu ka ɗauka ka saka akalla Tron guda 1000 ko Ko kuma guda 500 ko guda 200 ko guda 50, duk adadin da yadda kake ganin zaka saka. To kawai idan ka saka a cikin wannan mining account din, to misali yanzu bari mu shiga. Gashi nan kamar yadda kuke gani, idan ka saka a cikin wannan mining account din, ana so ka yi recharge. Abu na gaba da zaka yi shine kawai zaka yi clicking a wannan gurin da aka rubuta "copy address". Bayan ka yi clicking misali a gurin da aka rubuta "copy address", ka iyo copy, zaka je ka yi recharging na shi wannan mining account din. Zaka saka adadin yadda kake so. To misali gashi nan kamar yadda kuke gani, mun shigo wannan gurin da aka rubuta "mining profit". To wannan yana nuna maka adadin percentage ɗin da zaka dinga samu kullum na mining a cikin. Gashi nan, "Cloud mining is working", wanda hakan yana nufin cewa shi wannan mining din yana aiki. Kuma kamar yadda na yi muku bayani a farkon wannan bidiyo, za ku ga wannan software ko kuma ce wannan application din ya daɗe sosai, ya kai akalla kusan shekara 3 ko sama da haka ma ana amfani da shi, kuma har yanzu ba su rufe ba, wanda hakan yake gwadawa kuma yake tabbatar maka da cewa wannan abu ne wanda idan ka yi shi zaka samu. Saboda idan kuka kalli abin, za ku ga business ne suke yi. Idan ka yi investing, suna amfani da wannan abin da kai investing ne, su ma suna nasu kasuwancin, suna samun riba. Ma'ana wannan dai website ne na masu business ko kuma ce masu harkar kasuwanci na cryptocurrency, wanda suna buƙatar ka saka naka, kai investing, ma'ana ka saka hannun jari wanda su ma za su ke amfani da shi wajen yin business, suna samun wani abu. To idan ka saka, za su ke baka za ka ke samun plus 7.5% every, misali every day, every 24 hours. Idan ka saka, za ka dinga samun wannan. Gashi nan, misali akalla ka ɗauka ka saka Tron guda 100, to a kowace rana za ka iya kake cire Tron akalla guda bakwai da yan kai, guda bakwai ko kuma ce wajen guda tara ma idan kai lissafi, saboda wannan point din shi ma duk guda ɗaya akwai wannan point din. To zaka ga kana samun Tron sosai sosai kullum. Shine wannan na mining din. Idan ka saka, ba wai kana sakawa zaka cire ba kawai. Idan ka saka, ka saka shi ne saboda kake mining, zai taimaka maka wajen kake mining, kana samun plus wannan 7.5 din every day, every 24 hours. To idan ka saka, kaga kana mining ɗin nan, kana samun ko da yaushe. To abu na gaba da zaka kuma, idan kana so, idan baka so kake wannan mining din, ma'ana ba shi kake so kai ba, to zaka shiga wannan investment. Gashi nan, investment account, wanda shi idan ka shiga investment account, shi kuma zaka ke samun wani kaso na shi wanda za mu yi muku bayani a nan gaba. Amma shi ma idan ka saka, za ka yi recharging ne na adadin yadda kake so ka saka. Za ka iya saka akalla guda 1000 ko guda, gashi nan dai kamar yadda kuke gani, za ka iya saka guda biyar ma kacal. Daga guda biyar zuwa sama shine adadin yadda za ka iya depositing a cikin wannan website. To idan ka yi depositing na guda biyar zuwa sama, to abin da za ka samu a cikin wannan website, za ka iya samun akalla 7.5% a kowace rana, ma'ana duk after 24 hours zaka ke samun wannan 7.5% din. To kaga wannan zai taimaka maka sosai wajen idan kana da Tron ɗinka, idan akalla ya kai guda 10 ko guda 20, zaka iya zuwa ka saka a nan. Idan ka saka, kullum zaka ke cire. Misali yanzu gashi nan kamar yadda kuke gani, wannan kaɗan ne daga misali ne daga na wani wanda yake amfani da wannan website din. Gashi nan, mining profit wanda yake samu, yayi deposit na abin nan na Tron din a cikin wannan website din, yayi deposit na Tron, yayi amfani da Tron ɗinsa ya saka, sannan kuma ga abubuwan da ya samu, mining profit din da ya samu duk after 24 hours. Gashi nan kamar yadda kuke gani, wannan na farko ya samu a 74.4 na shi wannan TRX din, ma'ana na Tron din. Wannan kuma gashi nan ya samu 40 Tron, wannan ma 40. Gashi nan dai kullun abin da yake samu. Gashi nan, wannan kaɗan ne daga cikin abubuwan da yake samu. Aka yi screenshot aka nuna muku domin ya zama muku misali wanda za ku iya amfani da shi wajen tabbatarwa da shi wannan application din. To kaga idan kai amfani da wannan damar a wannan abu, za ka iya amfani da shi sosai wajen samun kuɗi, ko kuma ce wajen samun shi wannan a cryptocurrency na wannan TRX din a cikin wannan application din, wanda in Allah ya dan ka ɗauki lokaci kana yi, zaka samu kuɗi sosai sosai. Sai kuma hanya ta gaba da zaka iya yin amfani da ita wajen samun shi wannan TRX din ba tare da kayi depositing ko wani abu ba. Sannan akwai hanya ta gaban wadda ita ce wannan share din, ma'ana za ka yi sharing na link. Idan ka shigo cikin wannan share din, za su baka link. Gashi nan kamar yadda kake gani, za su baka link wanda za ka zo kai copy. Gashi nan wannan gurin da aka rubuta "copy link", sai ka je ka tura duk wasu downline ɗinka. Idan ka tura musu, duk wanda ya rijista a ƙarƙashin ka, za su baka wani percentage a cikin percentage ɗin da suke bayarwa na inviting, ma'ana ka iya inviting din downline ɗinka waɗanda suke bibiyar ka, ko kana da YouTube channel ko wani abu makamancin haka, ka je ka kai musu, ka musu bayani, to za su zo su yi rijista, za a ba su wannan Tron ɗin da aka baka. Haka zalika kai ma za a baka wani percentage daga cikin wannan Tron ɗin da suke bayarwa a cikin wannan application, ko kuma in ce a cikin wannan website na trxmillionaire.com. To gashi nan kamar yadda nace zan yi muku bayani, gashi nan a wannan Tron Cloud mining chart din. Gashi nan kamar yadda kuke gani, daga kamar da yadda na faɗa muku, minimum Depositing na shi wannan Tron ɗin da zaka iya yi, zaka iya farawa ne daga guda 5 zuwa guda 40,000, duk yanda ka ga dama. Daga guda 5 zaka iya saka guda 5 ka fara da shi, yana girmama, yana girmama, yana hauhawa, kuma yanayin samun ka yana karuwa. Kuma zaka iya cirewa a duk lokacin da ka ga dama. Idan a cikin abin nan investment kai, zaka iya cirewa a duk lokacin da ka ga dama. Misali, yau kayi ka samu akalla guda 5, zaka iya haɗawa da naka na ciki da kuma wanda ka samu din duka ka cire. Amma idan na mining ne, ba za ka cire ba, kawai dai zaka iya cire iya wanda aka baka ne. Ma'ana iya wanda aka baka zaka iya cire shi ka tura shi zuwa wallet ɗinka, wanda kuma zaka iya sayarwa kamar yadda kai depositin kai. Ma'ana kuma kana turawa ba ɓata lokaci, kawai za su cire maka su tura maka kayanka. A nan kamar yadda kake gani, zaka iya fara daga guda 5 zuwa guda 40,000, wanda ga percentage ɗin da aka samu 7.5%. Misali, yanzu ka ɗauka ka saka guda 1,000, guda 1,000 idan aka yi times ɗinsa wannan na wannan percentage ɗin, in aka yi times na wannan percentage ɗin, zai baka guda 75. Ma'ana idan ka saka guda 1,000, to a kowace rana zaka iya ka dinga cire guda 75 kullum har zuwa adadin lokacin da ka ga ya ishe ka, ko kuma ka samu adadin yadda kake so, sai ka haɗa ka cire gaba ɗaya. Sannan kuma zaka iya fara ka sa guda 40,000 zuwa guda 250,000, wanda a guda 200,000, wanda ba wai suna nufin zaka saka haka ba ne, kawai dai suna nuna maka ne idan kana da sha'awar ka saka da yawa domin kake samu da yawa. Gashi nan kamar yadda kake gani, idan ka saka da yawa zaka dinga samu da yawa, an ka saka kaɗan zaka dinga samu kaɗan. Sannan kuma idan wannan 200, gashi nan daga 200,000 gashi nan zuwa 500,000, daga 500,000 zuwa 1 million, daga 1 million zuwa akalla 2 million, ga percentage ɗin da aka dinga samu. Shi wannan zaka dinga samun 10.5%, wannan kuma zaka dinga samun 12.5%, ga wannan kuma zaka dinga samun 17.5, okay, 0.5%. To kaga wannan yana nuna maka cewar a cikin wannan website zaka iya kai depositing na Tron ɗinka, ma'ana na cryptocurrency ɗinka na Tron zaka iya depositing. Bayan ka yi depositing kuma zaka zo ka dinga mining. Kuma idan ma kana ganin misali ba mining zaka yi ba, zaka iya investing, kowace rana ka dinga samun percentage din da zaka dinga samu. Sai kuma bayani na gaba da zamu yi muku, wanda shine wannan invest din. Gashi nan kamar yadda kuke gani. To idan ka shigo cikin wannan invest din, gashi nan akwai plan plan, akwai section section, gashi nan wanda zaka iya shiga, wanda a cikin sa zaka yi depositing. Wanda a section na farko gashi nan TRX, gashi nan daily rate ɗinsa shine 2%, wanda tsawon lokacin da yake ɗauka shine kwana 7. Wanda idan ka shiga wannan plan din zaka yi kwana 7 kana amfani da shi, kuma zaka dinga samun 2% na abin da ka saka. Idan ka saka Tron akalla guda 100, zaka dinga samun guda 2 kullum. Nan kuma gashi nan kamar yadda kuke gani, daily rate ɗinsa shine 7%, a kowace rana zaka dinga a 3%, a kowace rana zaka dinga cire akalla 3% na abin da ka saka. Gashi nan shi kuma tsawon lokacin da yake ɗauka shine 30 days, gashi nan kamar yadda kuke gani. Sai kuma wannan na ukun shine daily rate ɗinsa, gashi nan shine 5% every, gashi nan zaka dinga samun every day, zaka dinga samun 5% na abin da ka saka a cikin wannan plan din. Gashi nan zaka shiga, gashi nan kamar yadda kake gani, adadin dadewarsa kuma shine akalla 60 days, ma'ana wata guda. Ga wannan kuma mai 90 days, wata 3, wanda daily rate ɗinsa shine 6% na abin da ka saka na Tron ɗinka da ka saka a cikin wannan site ɗin, ko kuma in ce a cikin wannan website ɗin mai suna TRX Million. To kaga waɗannan za su taimaka maka matuƙa sosai sosai, yadda za idan kai depositing ko kuma in ce in kai investing na Tron ɗinka a cikin wannan gurin, zai matuƙar taimaka maka wajen samun a riba sosai sosai, wanda in dai ka yi haƙuri ko da yaushe, ko kuma in ce kullum kana yi. Akwai mutane da yawa waɗanda suna yi kuma suna samu sosai sosai a cikin wannan application, ko kuma in ce a cikin wannan website mai suna trxmillion.com. A cikin waɗannan abin da zaka iya, ko kuma in ce minimum depositing da zaka yi ko minimum investment da zaka yi a cikin wannan site din, ko kuma in ce waɗannan section din, shine akalla 200 trons, 200 TRX su ne adadin abin da zaka iya saka, ko kuma in ce abubuwan da zaka iya investing. Gashi nan kamar yadda kuke gani, akwai nan ban ƙarasa muku bayanin sa ba. TRX gashi nan daily rate ɗinsa shine 8%, wanda wannan shine gashi nan zaka samu 180 days, ma'ana rabin shekara, wata 6 kenan zaka iya amfani da wannan ka shiga ka je ka yi ka saya, ko kuma in ce ka yi investing a cikinsa, wanda zaka ɗauki tsawon rabin shekara kana amfani da shi ba tare da ya ƙare ba, ko kuma ba tare da ya expire ba. Sai wannan na ƙarshen kuma gashi nan daily rate ɗinsa shine 10%, ma'ana idan ka saka akalla guda 1,000, to kowace rana zaka dinga cire akalla guda 100. Sannan gashi nan adadin daɗewarsa zaka yi shekara guda kana yi. To a cikin waɗannan zaka zaɓi duk wanda kake ganin ya maka, ya burge ka, kawai ka shiga ka je kai investing na Tron ɗinka. Tron ɗin nan ba wani tsada ne da shi ba, baya wuce ₦20, baya wuce ₦20, baya wuce gaba ɗaya dai 24, ina ga 24 Naira shine a kuɗin Najeriya adadin price ɗinsa. Saboda haka zaka iya sakawa da yawa domin kake samu da yawa, kuma abu ne wanda yake legit, ana samu sosai sosai da shi, mutane da yawa suna yi. Saboda haka kai ma zaka iya yi domin ka fara samu a cikin wannan website mai suna TRX Million. Ga jadawalin nan kamar yadda kuke gani, wanda zaka iya tsara plan ɗinka. Gashi nan duka wasu plans da ake da su. Gashi nan plan TRX 1, gashi nan Tron 1, gashi nan 7 days, zaka dinga samun 7 days 2% a okay, 2.00% every day. Minimum na abin da zaka iya sawa guda 200, maximum kuma guda 500. Ba za su barka ka sa sama da guda 500 ba, saboda shine limit din abubuwan da zaka iya, a limit din abin da zaka iya sawa, domin ba sa so kake samun percentage din da ya wuce na wannan 500 din, saboda zaka iya shiga abin da suke iya samu. Saboda haka zaka iya saka guda 500 ko guda 200, wanda kai ma daga ƙarshe zaka samu riba sosai sosai a cikin wannan website mai suna TRX Million. Sannan kuma bayan ka zo ka yi rijista, ka yi duk wani abu da suke bukata a cikin wannan application, ko kuma in ce a cikin wannan website, za su baka dama ka yi commission. Zaka dinga samun dama ka yi commission, zaka samu commission. Gashi nan kamar yadda kuke gani, a sub 1 ɗinka, ma'ana subscription na farko da kai, zaka samu 7%, ma'ana 7% na abin da ka samu, ko kuma in ce na abin da kai depositing a cikin wannan application. A subscription na biyu kuma zaka samu 4%, sannan a subscription na uku zaka samu 1%. To saboda haka wannan yana da matukar muhimmanci sosai sosai. Zaka samu duk wani abu da kake bukata na bangaren harkar cryptocurrency. A nan zaka ke samun abin nan Tron sosai sosai, ana samu sosai, amma dole sai kai depositing, saboda in kai depositing ne za su dinga samun abin da su ma za su ke business ɗinsu na harkar cryptocurrency na shi wannan TRX din a cikin wannan website nasu, wanda da haka za su ke samun riba, har kai ma suke biyan ka wani percentage na abin da kai investing a ciki. Kamar kamfani ne a buɗe shi a ce kowa ya zo ya zuba hannun jari, kai ma za ka je ka zuba naka hannun jarin, kuma ka dinga samun wani kaso daga cikin kasan abubuwan da ake samu a cikin wannan kamfani. Sannan sai bayani na gaba, wanda shine bayani akan main account da kuma reward account. Main account shine account din da zaka ke samun duk wani Tron ɗinka, ma'ana idan ka saka Tron, kai depositing, kai komai duka a cikin sa, zaka dinga ganin komai da komai. Ma'ana in kai depositing na mining, misali kana so kai mining, to anan zaka dinga ganin duk wani abu da kake da shi, wanda shine yake nuna cewar zaka yi amfani da shi wajen samun wani percentage na shi wannan TRX din a cikin wannan main account din. Ma'ana a shine zaka investing, a shine zaka investing, haka zalika a shine zaka yi mining. Gashi kamar yadda kuke gani. Sai shi wannan reward account din, shi kuma amfanin sa shine, misali duk wani commission da zaka samu a cikin sa zaka samu. Ma'ana an kai completing na duka wasu tasks da ake bukata ka cike, ma'ana ana so ka yi investing, ka yi investing, ana so ka yi investing na mining, ka yi duk wani abu da ake bukata, to a cikin wannan reward account din, a cikin sa zaka samu commission ɗinka, wanda a ciki zaka dinga samun adadin commission ɗin da zaka ke samu na shi wannan Tron din. Ma'ana duk abin da ka samu nan zai tafi shi wannan main account din, a nan zai ke taruwa. Haka zalika kuma duk wani commission da ka samu zai ke taruwa a cikin wannan reward account din. Haka zalika kuma idan ka samu abubuwa da yawa, ka samu Tron, ka tara Tron da yawa, ka samu na commission, ka samu na duk wani abu da kake bukata a cikin wannan reward account din, zaka iya yin transfer ɗinsa to main account, saboda ribar da kake samu take ninkuwa. Ma'ana kake cire, misali kaga akalla idan kana saka guda 100, zaka ke cire akalla guda 70, guda 1000, to zaka ke cire akalla guda 75. To idan ya zama na cewa kana tara commission a cikin wannan abin nan reward account din, to zaka iya kai transfer ɗinsa zuwa wannan main account din, domin adadin abin da kake samu kake tura zuwa Trust Wallet ɗinka. To shi kuma zaka iya amfani da shi ka dinga sakawa. Ma'ana idan ka ƙara, zai zama na cewa adadin abin nan, adadin Tron din da yake cikin wannan main account din zai karu, wanda kuma hakan zai taimaka maka wajen zaka ke samun karin percentage na adadin riba, ma'ana profit da zaka dinga samu a kowace rana. Saboda haka yadda zaka yi wannan abu shine zaka danna wannan me din. Idan ka danna wannan me din, kawai sai ka zo ka sai kai clicking a wannan gurin da aka rubuta transfer to main account. Gashi nan kamar yadda kake gani, inda kana yin clicking to zai baka dama ga main account, ga reward account. Sannan ga wannan gurin a rubuta enter transfer amount. Gashi nan zaka rubuta, gashi nan transfer amount, zaka rubuta adadin yanda kake so. Ma'ana transfer to main account, shi wannan reward account din zai zo zuwa wannan main account din. To zaka rubuta adadin amount din TRX din, ma'ana Tron din da kake so kai transfer daga wannan reward account din zuwa main account. Sannan nan kuma zaka saka wannan password din da na gaya muku a farkon bidiyon nan, saboda akwai password naka, akwai kuma asset password ɗinka, ma'ana su wannan abubuwan da kake da ka samu, to akwai password ɗinsu. A farkon wannan bidiyon na yi muku bayani, ko kuma in ce na nuna muku yadda ake rijista. To a cikin wannan gurin na yi bayani akan yadda zaka rubuta wannan, ko kuma in ce yadda zaka saka wannan password ɗin, wanda shi ma password ne na daban. To zaka saka shi anan. Idan ka saka, sai kai clicking a wannan gurin da aka rubuta confirm, inda kana yin clicking zai zama na cewa yayi transfer daga wannan reward account ɗin zuwa main account, wanda hakan zai taimaka maka adadin abin da kake samu yake karuwa. Ma'ana an ka samu commission a cikin wannan reward account ɗin, zaka iya transfer ɗinsa ya dawo zuwa Main account. Misali, ka ɗauka wannan shine adadin wanda kake so ka yi, sannan nan ka saka password, kawai zaka zo ka danna wannan confirming din, gashi nan kamar yadda kake gani, wanda zai searching zuwa wani lokaci, shikenan zai kammala, zai zama na cewa ya tura daga reward account zuwa main account. Saboda haka wannan ita ce hanya mai sauƙi da zaka iya amfani da wannan application wajen samun kuɗi sosai sosai, ko kuma in ce wajen samun shi wannan Tron, wannan coin din na Tron cikin sauƙi. Saboda haka idan kun ji daɗin wannan bidiyo, to ku danna mana alamar like, domin haka yana taimakawa wajen yada bidiyon mu a YouTube. Haka zalika ku danna mana alamar subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun shigo da wani sabon bidiyo. Mun gode, sai mun haɗu da ku a bidiyo na gaba. Kada ku manta dai akwai link a description na shi wannan website. Idan kana da sha'awar shiga, zaka iya shiga ka yi register, ka yi depositing, sannan ka cire abinka. Ana samu sosai sosai, ana cirewa sosai sosai. Kuma kamar yadda kuke gani, gashi nan wannan sun baka total balance na abin da zaka kana yin register za su baka wannan guda 1,200, wanda cikin sauƙi zaka iya amfani da shi, sannan zaka iya depositing ka fara cire wannan Tron din kowace rana, wanda zuwa wani lokaci zaka yi mamakin Tron din da zaka samu cikin sauƙi a cikin wani application.